Hatsaniya ta ɓalle a cikin Majalisar Tarayyar Najeriya sakamakon wani babban ƙuduri da mai tsawatarwa na majalisar ya gindaya ko kuma ya gudanar a gaban majalisar. Barkanku da kasancewa da shafin Babban Masarauta. Yanzu dai ku gyara zama domin jin cikakken rahoto da kuma irin abubuwan da suka gudana a majalisar. Majalisar Tarayyar Najeriya sun gudanar da taron gaggawa a yayin da babban mai tsawatarwa na majalisar ya tsunkayi wata shahararriyar magana, inda yake cewa majalisar cewa yana buƙatar a sake buɗe iyakokin ƙasa tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar. A inda mai girma shugaban majalisa, Sanata Akpabio, ya ce wannan bai zama abin adalci ko kuma abin da ya kamata a yi la'akari da shi ba, domin kuwa ya zanta da wannan shugaba mai cikakken iko na majalisar, wato ma'ana shugaba mai rinjaye ko kuma shugaba mai tsawatarwa a wannan majalisar, domin kuwa sun buƙaci jin dalilan da ya sa ya buƙaci a buɗe iyakokin ƙasan ta Najeriya, amma bai kawo musu wata hujja ƙwaƙƙwara guda ɗaya wanda za su dogara da ita ba. Sakamakon hakan ne shi shugaba mai gudanarwa na majalisar ko kuma shugaba mai tsawatarwa na majalisar baki ɗaya ya ga hakan an ɓanna masa rai ko kuma an ɓata masa rai. Hakan ya sa ya ficewarsa daga majalisar ba tare da an sami wata matsaya guda ɗaya ba. Sannan shugaban majalisa baki ɗaya, Sanata Akpabio, ya buƙaci da 'yan majalisu baki ɗaya da su gudanar da wani taron gaggawa domin daƙile irin faruwan hakan a nan gaba. Hakan ya sanya suka gudanar da wani taron gaggawa domin kawo ƙarshen irin tattaunawa irin wannan mare ma'ana, domin kuwa kowace irin zama da majalisar za ta yi tana buƙatan a kawo ƙarshen babban al'amari da su tunkara domin magance irin matsaltsalu da kuma halin da ƙasa Najeriya take ciki a halin yanzu. Shugaba Sanata Akpabio ya nuna cewa buɗe iyakan ƙasar Najeriya da Nijar ba zai yiwu ba sakamakon irin halin da ƙasar take ciki da kuma irin ƙudurin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake da shi a can baya. Domin kuwa wasu daga cikin 'yan majalisun sun goya bayan buɗe iyakokin Najeriya da Nijar domin samun sassauci, musamman ɓangaren abinci. Sai dai wasu da dama daga cikin 'yan majalisun suna ganin cewa yin hakan wani koma baya ne ga 'yan Najeriya, domin kuwa manoma na iya samun ƙalubale wajen sayar da kayayyakin abincinsu irin na nan gida Najeriya, domin kuwa shigo da kayayyaki na ƙasashen ƙetare na iya maida hannun agogo baya, domin kuwa a iya abin da za a iya gani ko kuma a iya cewa a halin yanzu, irin halin da 'yan Najeriya suke ciki a halin yanzu, za a iya cewa haƙar su ta kusa cimma ruwa, domin kuwa kayayyakin masarufi na nan gida Najeriya da manoma ke iya sarrafawa ya yi tashin gwauron zabi, inda manoma ke iya yin alfahari da irin kayayyakinsu da suke sarrafawa a cikin kasuwanninmu. Idan kuwa har a wayi gari aka buɗe iyakokin ƙasa Najeriya domin shigo da wasu kayayyaki daga ƙasar waje, ana iya samun hannunka mai sanda ko kuma koma baya a irin halin da ƙasa Najeriya take ciki a halin yanzu. Sai dai wasu ɓangaren na majalisar na iya ganin cewa suna ikirari cewa wannan ba ci gaba ba ne, kuma ta wani ɓangaren za a iya duban shi da koma baya, domin kuwa halin da talakawan ƙasar Najeriya ke ciki a halin yanzu ya samo asali ne sakamakon tsada da kuma matsaloli da matsi da 'yan Najeriya suke ciki. Wannan kuma dukkan shi ya samo asali ne sakamakon tsadar rayuwa da kuma rufe iyakokin ƙasan, domin kuwa duk kayayyakin masarufi da ake gudanar da su a nan Najeriya sun yi tashin gwauron zabi.
Hakan ne ya sanya manoma da kuma mabukata da kuma masu hannu da shuni wasu ke nuni da cewa buɗe iyakokin ƙasar ne kaɗai yake iya kawo sauyi da kuma canje-canje akan irin al'amuran da ake fuskanta da kuma ƙalubalen da ƙasa Najeriya take ciki wajen kayayyakin masarufi. Babban fatan 'yan Najeriya dai shine Allah ya kawo musu sauyi mafi alheri a irin halin da ake ciki a hali yanzu, domin kuwa wasu matuni sun fara mantawa da tsadar rayuwa da kuma tsadan abincin da ake ciki sakamakon tashin gwauron zabi da man fetur na Najeriya ya yi, wanda a wannan sati ne, ko kuma mu ce satin da ya gabata, har aka samu aka yi ƙarin ₦20 a kowace litan man fetur guda da ake iya saya a nan Najeriya, inda hakan ya ƙara tsawwala da kuma ɗaga kayayyakin masarufi da ake sayarwa a cikin gida Najeriya. Amma tuni dai 'yan Najeriya sun miƙa lamarinsu ga Allah, domin kuwa babban fatan da suke yi shine Allah ya kawo musu sauyi mafi alkhairi da kuma irin halin da ake ciki a nan.